Jama'a waɗanda ke sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Abin da ya sa kuka ga koyaushe hira ta da Badamasi Alasan nake yin ta, saboda muna da amana ta ƙud da ƙud tsakanina da shi. Saboda akwai lokacin da an ka yi kokowa jihar Tawa, wannan kokowa wadda Laminu Mai Dabba ya kada Haruna Abdu. Wannan kokowa ta kai abin mamaki wanda hike ni wannan abin ba zan taɓa mance shi ba saboda tarihi ne. Abin da yake tarihi, shi Badamasi ɗan Alasan dai akwai abubuwan da ya rubuta na tarihi ne. To lokacin da an kai wannan kokowa, sai Badamasi Alasan ya je ya ce ma Laminu, zo zan yi maka albishir, saboda ni dai kaga babu shakka abin da na sani na zan gaya ma. Kaga wannan radda aka yi dai file na ya ce, wanga takobi duk wanda ka gani hilin garakiya kana aka zo. Amma sai mun yi sharaɗi da kai ga yadda ya kamata mu yi tsakanina da kai, amma duka waɗanga radde file ya ce wallahi don rakiya kana an ka zo, kai adda takobi. To wadda dai kun ka ƙare da shi, wadda sun ka ƙara da shi abban sani ba, amma yanzu dole sai na zo gaba da ma sai in ƙara jin ƙaƙana sun kai da shi da Laminu Mai Dabba. Na tura, tura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskiya ne wannan zance naka mai da nanu haka nan ne, saboda lokacin da aka yi defile, yawwa, to shine sai na tafi masaukin yan Agadas, da na je na ce mashi, kai ku zo nan, Laminu wurinka na zo. Sai to gani. Sai ce jama'a ku matso, ku matso nan, ku matso nan. To shine kuma sai suka matso, shi Laminu Mai Dabba, na wace ne in baka albishir game da koko na, na taɓa ganin koko ka kana ko ta lalace? A'a. Ne to albishir ne na zo in baka, dan sai na ƙi hutawa in gaya mai gaskiya abin. Sai na ce wani mutum ne zai baka kuɗi sun yi miliyan 10. Eh, ce to nawa zaka bani in gaya maka fi aje ana kaɗa mataki. Sai ce jaka 50 ne shi a Malaminu. Kuɗin wadda yawa ne kuma ni zan gwada mutum a aje ana kaɗa mataki sai ɗauko kuɗin sun yi miliyan 10 ya baka. Sai ce jaka to nan ma ka 100. Ne to shi kenan ka kyau ne ba zan gaya maka. Ce Laminu, ce eh. Ce ka mini alƙawari nan ni na gama ka da ƙwanƙwamai na. Saboda ni ko takobi an ɓata mana rai bari zan yi daga nan Tawa.
Haka. Nan na Tawa ka bar.
Eh, ko an gama, ko an ce ma in ko na duka kai zan ba da. Kana ji ko, takobin nan kana ji ko, kai zaka ɗauke shi. Wallahi kai zaka ɗauke shi, shi haɓa shi na nutse Qur'ani. Amma in ka samu takobin nan, sai ka ci su uku. Amma ka riƙe ma alƙawari, kaka ci abincin gidan nan. Ruwa dai a jiya famfo a ɗauko maka ka sha. Da ka sha ka zuba da sauran. Ka tai gabas ka ci abinci, gusum ka ci abinci, arewa ka ci abinci, kai ka sake ka ci abincin gidan nan. Eh, to babu laifi. To, Laminu Mai Dabba yayi haka nan, haka nan, Allah ba Laminu takobi, yayi takobi kuma aka ba shi moto uku na tai na kai mai moto shi Agadas, haji soja tai da moto guda ya gaza kai shi aka aza shi a mota, kan ya kai mashi Agadas. Aka kai shi Agadas. Ni tare ma muka yi da su. Ina bin su wani wuri in tsere musu, wani wuri in tsaya in hutsari kuma in ɗauki motar in ta yin tarda su. Muka je, har riga ta wata shishire akan tahiya wannan. To, amma da muka je, Laminu Mai Dabba, to, Laminu Mai Dabba sai ya tafi Ciro. Da ya tafi Ciro, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shi kenan sai na kiran Laminu Mai Dabba na ce mishi, ina kiran shi a waya bai ɗauka ba, ina kiran shi a waya bai ɗauka ba. Sai na mishi salula wani. Sai na kira tit, tit, alo. Ya ce kai mutumin banza ne, bari ma sai Allah zai ta gida. Ya ce kai sarki, lala ai haƙuri. Ka je wurin Alhaji Adamu ya baka jaka 50, abin ne da yawa. Ne to babu laifi. Ni ce na buɗe mikro, Alhaji Adamu ya ji. Alhaji Adamu ya hudo jaka 50 ya bani. To, Sai Hali Soja shi, Hali Soja, na kawo moto fa nan kuma na kashe jika 6, ya kashe ta cire, to sai ka bani wannan haƙƙi na in tafi gida. Moto na kawo kai aka bashi. Hali Soja shi bai da kuɗi ne, to shikenan. Hali Soja, da kai da Daminu kun raba kaya, da kai da Alhaji Adamu kun raba kaya, na rantsi da Qur'ani ne ba mutumin banza ba ne wurin Allah kaji, amma ka gani. To kuma aka zo aka tai a haka dankin, aka tai a haka dankin, wallahi tallahi sai da Hali Soja ya zo gidana ya ce mini, Badamasi, dan Allah dan annabi ka yahe mini, dan Allah dan annabi, ni dai ban da kuɗin zan baka. Ya ce to shikenan, je ka na yahe ma, je ka wurin Adamu, Alhaji Adamu ka ci abinci. Eh to shikenan, na gode. Wallahi da ya je can Alhaji Adamu ce, Hali Soja, zo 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 nan, hau mota a riƙa darma santar bauji, kana ja ana zuwa mai, kana zo mai a mota ana zuwa ana kawa daji. Kaga kenan ya samu aiki ko?
Har yanzu ko?
Har yanzu ya ai haka gani ko?
Ko jiya na gane su.
Yanzu duka yanzu suna mutunci ko?
Wallahi.
Kuma ya kamnace shi ko? To na hime daga nuna Allah hira. Yawwa. To yawwa, to kana ji ko? To yanzu dai ce to ka gani shin takobi uku da kai ai kai ko? Eh, to babu laifi. An ka gyara ka ci gaba da koko, an kuma ba gyara ba ni da haƙƙi na iyana. To na mini mai daba ni da bai gyara mini ba. To Allah kiyaye.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Har yau dai bisa ga Badamasi ɗan Alasan sai kayi goma yaro shi ɗaya. Babu shakka bisa ga irin martabobin da Allah ya baka, har yanzu ban barka ba. Akwai wani labari da ni jiya lokacin Muhammadu Iso na adawa matuƙa shekaru da shekaru, sai aka zo ka tari ka tashi ka tahi gida na gab da za a yin zaɓe. Ka zo iko na tariyarka, ka gama su da Allah, ka ce ga abin da a tahiyarka. Ka zo ka tabbatar san mishi cewa shi sa abin da yi maka, babu shakka shi za a shirin shugaban ƙasa. Kuma babu shakka haka an ka shi na nake son ba da masu shin maganan nan kata hakan gana an ka yi ta, da yake ban samu cikakken labari ba na kason da Allah ka ɗan ƙara maimaita saboda duniya ta san da kake har gobe. Kuma wannan martabobi suna nan ga ƙwaƙwalwar nan ta da masu Alasan, ko gobe ne ya ɓaci aiki lalata shi kai.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, mun da to gaskiya magana kana jigo. To bayan haka na tashi ne ni wani moto ne gari ne wani tsoho. To sai aka ce to kai na sai Alasan yadda kuka san mutane ya aka yi kana masa tsohon moto ne. To babu dai, amma ƙwarai ku akwai Allah kuma akwai mutane da suka san mutuncin mu, za mu je wurin su. Amma zan tafi wurin Muhammadu Isu in je sai mana moto. In Allah ya sa na gaya mashi, wallahi ya sai mana moto, sha Allahu, wallahi tallahi Muhammadu Isu shine shugaban ƙasa Nijar.
Allahu akbar.
Wallahi da na zo shikenan, da na zo an yi zaɓe na farko, za a ta yi na biyu. Shikenan sai Muhammadu wannan gardakwar nashi, Muhammadu Mamman ba.
Mamman, eh.
Na ji zan shiga he dafa ne shi da ka taba na sai baga gidan ya canza. Ya ce kai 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 kai, ni zaka cewa gida canza. Shikenan sai na koma kawai na yamma. To he ga yan tawa mutum huɗu. Ni na biyar. Sun to su shiga he na tahi zan mu shiga he te ya dan dafa na haka, he Allah kuma ya hana. Bi dafa na bai hana ni, sai muka shiga. To da muka shiga lokacin kwana ne na rana. To Muhammadu Yasu sai ya ce to bari masu Alasan wi wi, ya ce a ka gama magana ka da su, ni magana ta ɗaya ce zan gaya maka. Shi ke sun gaisa da shi, sun gaisa da shi, sun gaisa da shi, sai ya riƙe hannu na ce wi wani masu ya ce ranka yi zawa ce ne baka albishir. Eh, amma moto ne na zo ka saya mun. Sai ya ce to ka te ka ga Masa'udu Hasimi ya sai ma moto.
Haka.
Sai ya ce to min gida albishirinka. Tun yanzu aka jami'an tsaro kai ne shugaban ƙasa. Tun yanzu aka jami'an tsaro a ƙara jibgiya. Kai ne shugaban ƙasa. To yanzu da na huta nan bakin ƙofar sha sojojin.
Wallahi an harbi sami shugaban ƙasa ba ku halbe ni ku ce sada doko ne da ishi zan bugiya.
Allah.
Wallahi haka akai. To akai haka nan kuma Muhammadu Isu ya samu mulki.
Haka.
Kuma zan ƙara baka misali. Lokacin da Bazoum ya zo Zandar, Bazoum ya bani kuɗi sun kai 500. Mun je Agadar hannu, Bazoum ya bani kuɗi jika 300.
Hawa ne?
Eh, a kamin ya hau.
Kayan shi hau.
Eh, to yanzu da muka zo aka zo suka koma Zandar, da ni ce ma Sala wannan suke tare da Bazoum. Shi Sala ya saurara ya ji abin da muka yi da shi, ba ƙarya ba ce, ina nan a nan hinin kokowa nan na mai ina nan, ba ƙarya ba ce.
Haka.
Yawwa, nake Sala, kai ne sabon gardakwar na shugaban ƙasa Bazoum.
Haka.
Sala ya hudda jika 40 ya bani. Na ce wallahi tallahi kai ne sabon gardakwar na shugaban ƙasa Bazoum.
Ka faɗa mai.
Na faɗa mashi. To ya ce to Allah sa, ce Allah bai samu ba na gaya maka ba.
Gaskiya.
To yanzu aka zo aka tahi, Bazoum Allah ya ba shi mulki. Da muka zo yin barka, Sala ya ce mini bari ma su zancen ka ya ƙasashe.
Ya kasance.
Ya ƙasashe.
Haka.
In ce to barka mu. To kaji yadda aka yi. Assalamu alaikum.